Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci inda muke karanto muku wani yanki daga cikin littafin Indo Sarka tare da kuma littafin Ɗan Bakara domin mu fitar da gwanin littafi wajen fitar da barkwanci. Har yanzu muna cikin littafin Indo Sarka inda za mu karanto muku kashi na biyu kafin mu shiga kaɗan daga cikin littafin Ɗan Bakara. Mai gari tun da ya idar da sallah tunanin duniya ya addabi rayuwarsa. Tun da ya zauna a ɗaki yake saƙa da warwara, musamman idan ya tuna cewar fatalwa ta ce kar ya sanarwa da kowa abin da ya faru kuma wai za su dawo wajen shi. Tunowa ya har da fatalwar mahaifiyarsa Marka mai waina da ta Muzammilu mai ice. Hawaye ne ya fara gangaro masa na tausayin kanshi da yake yi. Kansa tun cikin dare banda raɗaɗi babu abin da yake masa. Hannu ya kai ya shafa gurin sai ya ji ya yi zuwa goshinsa sun yi masa manyan ƙululai. Sauran rob ɗinsa ya ɗauko ya fara bi yana shafawa, sannan ya ɗauko hularsa ya saka ya janyo rawaninsa ya ɗaura duk don gudun kar matansa su gani su fara jefo masa tambaya. Baraka ce ta fito tana gaya wa Magajiya irin mugun gaman da ta yi cikin dare har fasaltawa Magajiya irin shigar da ta ga aljanar da su ta yi da maganar da aka gaya mata na cewa za a tafi da ita. Mai gari na jin haka cikinsa ya kuma ɗiban ruwa, wani irin ƙugi ya ji cikinsa ya yi mishi. Da sauri ya tashi ya tafi banɗaki domin ji yayi kamar kafin ya je gudawar da take cinsa za ta iya zubowa. Daga Baraka har Magajiya binsa suka yi da kallo, sai da suka ga ya wuce suka fara kuskus ƙasa-ƙasa. Baraka ƙarasawa ta yi ta fara duba kayan da za ta wanke, ganin sun cike da fitsari da ‘yar gudawa ya sa ta ya fito Magajiya da hannu tana nuna mata. Ba don ranta ya so ba haka ta fara wanke su cikin ƙyanƙyami. Magajiya ban da dariya babu abin da take yi tana faɗin Allah ya tarfa wa garin ta nono, ba ita ce da girki ba, da tuni ita za ta wanke su. Mai gari na fitowa ya hau muzura yana tsuke fuska don gudun kar su fara tambayarsa, yana tafe yana bubbuɗawa har ya ƙarasa cikin ɗakinsa ya rafka uban tagumi. Indo da ƙyar ta iya tashi sallar asuba saboda baccin da yake addabarta, tana yin sallah kuwa ta koma ta ƙara kwanciya. Ba ita ta tashi ba sai wajen 9 saura. Wanke idanunta ta yi, Baba Huwaila ta zuba mata abinci. Sai da ta ci ta yi ƙat kana ta gama cin abincin ta haɗa kayan wanke-wanke ta wanke su. Sannan ta ɗau botikin ɗiban ruwa ta wuce gidan su Karime. A hanya suka haɗu da Jamilu, kamar bata gan shi ba haka ta ɗauke kanta za ta wuce, fusgo ta ya riƙe kunnenta sannan ya ce, "Idan kin je ɗiban ruwan dan Allah kar ki dawo a kan lokaci, yau in kin je ki cire kan 'ya'yan mutane tun da jiya goshi kika fashe wa lantan." Ya ƙarasa faɗa yana zuba mata rankwashi, da sauri ta fusge tana gaba tana yi mai Allah ya isa. Cikin arashi aka wayi gari da rasuwar wani maƙocinsu Indo, Malam Haruna mai wankin hula. Katangar gidansa ta baya tana jikin ta gidan mai gari. Lafiya ƙalau aka kwanta da mutumin ya wayi gari da amai da gudawa, zuwa safiya kafin a kai shi asibiti rai ya yi halinsa. Lokacin da labari ya isa kunnen mai gari har ya shirya yana shirin fita fada duk da baya jin daɗin jikinsa, amma haka ya daure gudun kar wani ya harbo jirginsa. Mai gari na jin mutuwar Malam Haruna wani irin azababben gumi ne ya yanko masa, take cikinsa ya karta kafin ya isa banɗaki har ya fara ɓata wandonsa.
Tsoro ne ya kama su Baraka, musamman da suka ji labarin amai da gudawa ne ya kai Malam Haruna mai ice ƙasa. Ga su sun ga mijinsu sai zarya yake tun safe. Bayan mai gari ya fito yana tafe yana tamke fuska, ɗakinsa ya koma can kan katifarsa ya faɗa. Ji kake rigija saboda gaba ɗaya jikin mai gari ya saki. Magajiya da Baraka ne suka shiga ɗakin, duk yanayinsu ya nuna suna cikin damuwa. Guri suka samu suka zauna suna kallon kallo suka fara yi wa junansu. An rasa wacce za ta fara magana. Ɗagowa da kansa ya kalle su ya ce, "Lafiya kuka zo kuka tsare ni da idanu?" Baraka ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Malam, ga dukkan alamu yau baka wayi gari da daɗin jikinka ba, shi ne muka zo mu ji me yake damunka." Tun kafin ta gama ya fara watsa mata harara, sannan ya ce, "Uban waye ya ce muku bani da lafiya? Wato duk wani motsi na akan idanunku nake yi ko? Ku tashi ku bani waje tun kafin ranku bai ɓaci ba." Magajiya da Baraka suka fice suna jin haushin wannan hali irin namijinsu. Indo gidan su Karima tafiya suka fito suka wuce gidan su Zulai, daga nan suka wuce gidan su Saude. Suna tafe suna hira, Indo sai da ta waiga hagu da dama sannan ta fara ba su Karime labarin abin da ya faru. Ai kuwa mai za su yi idan ba dariya ba har da hawaye. Zulai ce ta ce wa Indo, "Don Allah Sarka, in za ki koma ki tafi da ni, ni ma a yi dirama da ni." Indo jim ta yi sannan ta ce, "Idan kina da farin hijabi sai mu je, amma fa yau ba zan koma ba don kar ya gano ni, bari za mu yi sai ya fara sakin jikinsa tukunna sai mu je masa. Mu bari zuwa nan da jibi ko gata." Su Saude ma cewa suka yi ba za a bar su a baya ba, za su ji. Indo wani tunanin fada zuwa can ta saki murmushi, bayan ta gama tunani ta ce musu, "Gaskiya na fasa, kowa ya nemi riga da wando na yadi ko shadda, amma fa waɗanda suka yi muku yawa, ni ma zan ɗauki na Jamilu in saka. Kun san Malam Haruna ne ya rasu, inda muka yi shi idan muka yi shigar maza sai mu je a zuwan Haruna ne ya taso da jama'arsa." Shawarar Indo ba ƙaramin daɗi ta yi musu ba, suka ci gaba da hira har suka ƙarasa gurin ɗiban ruwa. Bayan sun ɗebo ruwa suna tafe suna hira a hanya, Indo ta yi fara ta ce, "Yauwa Zulai, mu je, zan biya ta gidan mai gari in ga halin da yake ciki." Ba musu kuwa, maimakon duk su wuce gida suka tafi gidan mai gari. A ƙofar gida suka samu Ado tun baya. Wani lokaci da ya tura a gaya wa mai gari yana jiran sa zuwa sallar jana'izar Malam Haruna. Ganin su Indo ya sa ya ji daɗi, cikin sakin murya ya ce, "Ya Indo, ciki za ki shiga ne?" Carab ta amshe da "E, za mu je gun Magajiya." Da sauri ya ce, "Don Allah idan kun shiga ku ce yallaɓai kawai ake jira." Murmushi sai Indo suka yi saboda tuno muguntar da za su yi wa mai gari. Da sallama suka shiga cikin gidan, Baraka ciki-ciki ta amsa musu. Hango ƙofar ɗakin mai gari suka yi, labule a ɗafe, kallon juna suka yi suna murmushi. Indo ce ta leƙa ɗakin Magajiya, bayan sun gaisa suka ce, "O Magajiya, ya gurin Malam Haruna? Na ji an ce ya rasu. Muka ce bari mu zo mu miki gaisuwa tunda an ce tsohon mijin ƙanwarki ce Rabi." Nan suka jajanta wa juna, inda Indo ta kalli Baraka ta ce, "Yoni jiya ko da so aka yi fa a tafi da Baba Waila. Ni fa a tsakar gida na dinga jin muryar fatalbu suna yawo, wai sun fara ɗauki ɗaiɗai ne, duk wanda suka je masa ido da ido ya gansu, to shi ne sawu na gaba, idan sun dawo shi za su ɗauka." Hantar cikin mai gari ce ta kaɗa, take ya ji wani azababben gumi ya keto masa. Cikin zuciyarsa yake faɗin, "Au, fataloyin nan ba gidan nan kaɗai suka zo ba." Indo kamar ta san me yake zuciyar mai gari ta ci gaba da cewa, "Gashi nan da ke Allah ya yi Malam Haruna yana hanya, sun tafi da shi." Magajiya ce ta yi murmushi ta ce, "Ke Indo, daɗina da ke shirme, wa ya ce miki fatalwa tana ɗaukar ran mutum? Kowa kika ga ya mutu lokacinsa ne ya yi." Baraka zaburwa ta ce, "Bar ta mana yaya, ai kin san Sarka da mugun baki. Mu da ke suka ɗauka ma da ke suka ɗauka, da kowa ya huta da shaiɗancinki." Ta ƙarasa faɗa tana watsawa Indo harara.
Indo wata shewa ta yi ta ce a haye sai kuma ba su tafi da ni ba. To ai na ji Laure 'yar gidan Malam Haruna ta ce ta leƙa ta windo ta ga fatalwa ɗaya da fararen kaya a cikin tsakiyar dare. Baraka tsai ta yi da tunani tana nazari tunowa da ta yi gaman da ta yi sai kuma tsoro ya fara kama ta. Ƙasa ta yi da murya ta ce sarƙa ni fa makircin ki tsoro yake bani. Dan Allah da gaske yake Laure ma ta ga fatalwar? Tsuke fuska Indo ta yi ta ce au kina tunanin ƙarya zan miki? Saude ba tare da ke aka ba mu labari ba? Saude ta yi sauri ta ce eh mana kin tuna ta ce fatalwar ma kamar ta matattun layin nan ce ba Baraka ba. Hatta mai gari tsumu ya yi a ɗaki. Indo gaba ɗaya ta can ƙofar ɗakin mai gari ta ce Allah ya baka nasara barka da hutawa. Dama daga ƙofar gida ne ake sallama da kai za a sallaci Malam Haruna. Da ƙyar ya yunƙura ya tashi saboda gaba ɗaya jikinsa ba ƙwari, murya ba kuzari ya ce wa Indo barka dai, ki je ki ce masa muna zuwa. Indo tashi tai tana ƙarewa ƙiyar mai gari da goshinsa yanda yake ta ƙyalli. Baraka tunda ta ji batun fatalwa kuwa ta shiga taitayinta, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Su Indo botikin ruwansu suka ɗauka suka fice suna gimtse dariyar da ke cinsu. Mai gari ta maza ya yunƙura ya fita kai tsaye can ƙofar gidan Malam Haruna suka wuce. Zuwan su ke da wuya aka fito da shi. Mai gari haka ya dinga nesa-nesa da makara lokacin da aka zo tafiya da ita maƙabarta. Zame jikinsa ya yi fit ya gudu gida. Bayan kwana 2 bayan sallar lasar su Zulai ne zaune a ɗakin Indo suke hira ƙasa da murya. Indo ta ce, ke Karima leƙa mana tsakar gida ki ga Baba Waila da Jamilu ba sa nan. Karima leƙawa ta yi ta dawo ta ce babu kowa. Indo ce ta fara magana. Yauwa kuna ji na? Yau da daddare ku shirya zan biyo muku tun da wajen kwana 4 kenan mai gari na hutawa. Amma wallahi duk wacce ta ɓata min shiri sai ranta ya ɓaci kuma kowannen ku ya nemi kayan yayansa namiji ko na babansa ya saka kuma ku baɗe fuskokinku da farar hoda. Saude cikin damuwa ta ce, ni dai gaskiya Indo ban da farar hoda sai ja. Saude ma ta ce wallahi ni ma haka. Indo janyo kayan kwalliyarta ta yi ta yagi leda ta shiga zazzaga musu ta daure ta miƙa musu ta ci gaba da cewa kuma kowanne ya taho da ludayin innarsa. Da kallon mamaki suka kalle ta ta gyara ta gyaɗa kai ta ce ƙwarai kuwa yanzu dai idan muka je duk abin da kuka ga na yi kuma ku yi. Ke Karima ai na san za ki iya kwaikwayon muryar marigayi mai waina. Marigayiya mai waina babar mai gari. Gyaɗa kai Karima ta yi Indo ta ci gaba da cewa ko kuma duk abin da na ce ku yi a lokacin sai ku yi sai ku amsa mata. Amsa mata suka yi sannan suka ci gaba da tsara yadda za su yi. Bayan tafiyar su Karima Indo ce ta faki idan Baba Huwaila ta faɗa ɗakin Jamilu. Can ƙasan kayansa ta zakulo wata jallabiyarsa sumsum ta fice ta yana ta ɗakin zuciyarta falfarin ciki. A ɓangaren mai gari kuwa a ranar da ya wayi gari da tashin hankalin fatalwa da daddare ya ƙir ya ƙi kwana a ɗakinsa ya koma ban ɗakuna. Ganin babu abin da ya kuma faruwa ya tattara ya koma can ɗakinsa da kwana. Cikin dare Indo ta ce sanye da jallabiyar Jamilu da ta mata yawa sai jan ƙasa take. Hannuwa ma da sun zazzago saboda ta yi mata yawa. Wannan karan farin hijabinta ta nannaɗe ta yi rawani da shi a hankali ta tura ƙofa ta dafa katangar gidansu Saude ta dire. Ɗakin kwanansu ta leƙa ta lallaɓa ta taso da Saude kamar jara take zumbur ta tashi ta shirya suka fice. Haka suka dinga kama katangu suna biya wa sauran ƙawayensu. Daga ƙarshe suka dangana da gidan mai gari. Lokacin da suka shiga ɗakinsa yana kwance bacci yake har da munshari. Zagaye shi su Indo suka yi. Indo ce ta zaro ludayinta daga aljihu su ma sauran cirowa suka yi. Kusan lokaci guda suka saita kan mai gari ji kake sun bashi ral da ludayin nan. Mai gari ji ya kansa ya ɗaure lokaci guda ga wani irin raɗaɗi da azabar zugi da ya dabaibaye shi. A zabure ya miƙe tsaye saboda ruɗewa da gudu ya ɗane gadon ƙarfen shi yana salati da sallallami bisa tozalin da ya yi da mugun gamo.
Karima hannu biyu ta sa ta toshe bakinta saboda yadda dariya ta taho mata. Indo ce a kan gaba ta fara takowa, tana tafe tana zaruwar shi, tana karkata kai, tana wani irin farar da idanu kamar yadda suka ga Indo na yi, su ma suka mara mata baya suna yin irin abin da take yi. Mai gari lahirin jikinsa rawa yake, gumi ne ta ko'ina yake keto masa. Cikin tashin hankali ya ƙara matsawa can ƙarshen gado yana haki. Indo wata irin dariyar basawa ta yi, sannan ta canja murya zuwa ƙatuwar murya irin ta maza ta fara magana. Mu jinsin fatalwa muna maraba da zuwanka cikinmu, domin a daren nan za ka ƙarasa rayuwarka a cikinmu. Ta ƙarasa faɗa tana wani irin jijjiga kai. Mai gari bai san lokacin da ya fashe da wani irin kuka yana roƙonsu ba. Don Allah ku rai, ku agaza min, ku gaya min duk abin da kuke buƙata zan yi muku. Wallahi ko dukiyata kuka ce zan iya kwashewa duka na baku. Ni dai ku agaza min, ku daina wahal da ni. Dukan ranan nan ma da kuka min har yanzu ban warware ba. Ya gama maganar yana goge majinar da take tsiyaya tun fara kukansa. Saude ce ta yi karab ta ce, a yanda muka fara azabtar da kai a kanka har sai kanka ya ruɓe. Ya ta faɗi sai dai kawai a waye gari ka faɗi ka mutu. Indo daɗin maganar Saude ta ji yara cikin ranta ta karɓe maganar Saude da ai yadda muka cinye wa Malam Haruna kayan ciki ya dinga amai da gudawa, kai ma haka za mu fara cin ƙwaƙwalwarka har sai idanunka sun daina gani. Indo kamar wata 'yar bori ta haka ta fara wasu irin surutai tana buge-buge, su ma suka rime haka suka fara yi, ba su jima ba suka daina yi. Indo ta buga wa mai gari tsawa ta fara magana. Kai sauko ƙasa ko mu rubta ka ƙarƙashin ƙasa kai da gadon da kake kai. Indo tana rufe baki mai gari ya duro ƙasa ya durƙushe a gabansu tsakiyar kansa ta kuma saitawa ta bashi ral da ludayi. Cikin tsananin azaba mai gari ya kwarara ihu yana cewa, "Magajiya, Baraka, ku taimaka za su kashe ni." Daga can ɗakunansu suna bacci suka jiyo ihun mai gidan nasa, zabura suka fito. Kusan lokaci guda suka fito tsakar gidan, sai dai daga nesa suka fara hango mutane da fararen kaya. Jin motsin fitowarsu ya sa Indo ta ce, "Ku miƙo min likafani in fara ɗaura masa, in muka gama da shi sai mu koma gun matansa. Dama Baraka mun yi arba da ita tun zuwanmu na farko." Su Magajiya har gwari suka yi wajen shiga ɗaki da ƙarfin gaske, kowacce ta banko ɗakinta. Mai gari cikinsa ne karta jin abin da suka ambata, ko alamun gudawar bai ji ba, sai jin ɗumi ya yi yana bin wandonsa. Wannan karan kasa magana ya yi, sai hannuwa biyu da ya haɗa guri ɗaya yana roƙonsu. Zulai ce ta fara magana. "Alfarma ɗaya ce za mu yi maka, duk wani kayan marayu da suke hannunka ka tarkata ka mayar musu da abinsu, in ba haka ba kullum za mu dinga azabtar da kai kafin mutuwarka." Bakin mai gari har rawa yake ce, "Ku yanzu ko yanzu kuka ce a shirye nake na kai musu kayansu, ni dai ku bar rai ku daina azabtar da ni." Lokaci ɗaya suka fara wata irin dariyar basawa kamar haɗin baki, lokaci ɗaya suka kuma ba shi ƙwal da ludaya. Sannan Indo ta ce, "Kuma a sharaɗinmu duk marayun da ka mayarwa suka ƙi karɓa, to wanda suka rasa za mu turo cikin dare ya karɓi abinsa. Misali, idan babansu ne ya mutu ka kai wa iyalansa suka ƙi amsa, shi mamacin ne zai zo cikin dare ya karɓi abinsa." Banda gyaɗa kai babu abin da mai gari yake yi, gefe ɗaya kuma yana ya sa hannuwa biyu ya dafe kansa yana tsoron jin wani dukan. Indo ce ta buga mai tsawa ta ce, "Tashi ka shige ƙarƙashin gado, kar mu ganka a waje har a salatu." Da rarrafe tashi zai shige, Indo ta kuma cewa, "Au, bayan gari kai a wando, ai kuwa za mu sakar maka shi a nan gaba ka dinga sakin sa kamar yadda tumaki suke yi."
Mai gari juyowa ya zai yi magana ta buga masa tsawa, da sauri ya shige ƙarƙashin gado yana haki. Kamar yadda Indo ta yi a ranar zuwanta na farko, yanzu ma haka suka fara tafiya da rarrafe suna zuwa bakin ƙofar Baraka. Indo ta sa hannu ta buga da ƙarfin gaske tana cewa, ita ma ta nan ɗakin wa'adinta ya kusa zuwa, nan gaba da ita za mu tafi. Wucewa suka yi suka je suka kama katangu suka ɗane suka fice daga gidan. Suna fita suka fara tuntsirewa da dariya har da riƙe ciki. Daga can nesa suka ga hasken fitila, 'yan kwamiti na buga musu tsawa, da gudu kowacce ta tafi ta faɗa gidajensu. Ta nan za mu dakata wajen karanto muku kaɗan daga cikin littafin Indo Sarƙa. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake muku fatan alkhairi da fatan an sauke azumi lafiya. To Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Da fatan za ku yi bukukuwan sallah lafiya.